Juma'a, to shikenan ku watsu a cikin ƙasa ku nemi falalar Allah, wato ku nemi arziki, ku nemi ku yi kasuwanci ko aikin da za ku samu abin da za ku ci. Hakanan Ubangiji subhanahu wataala da ya maganar hajji, masu zuwa hajji su je su yi kasuwanci a can su nemi abin da za su ci. Waɗansu suka riƙa jin ƙaiƙayi bayan musulunci cewa yaya za a yi su je hajji kuma sannan su shiga batun kasuwanci ko su sayo kaya ko su kai kaya. Allah ya ce da su laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, ba ku da laifi ku nemi falala daga ubangijinku. Saboda ayoyi da yawa Alkur'ani yana nuna mutum ya je ya nemi na kansa, wannan wani abu ne da Ubangiji subhanahu wataala ya halatta. Wabtagu inda Allahi rizq, yace ku nemi arziki a gurin Allah. To amma musulunci ya saka sharuɗa, wato ya saka dokoki na irin abin da mutum zai nema, da ya sanya cewa dole ne mutumin da zai nemi arziki ya neme shi ta hanyar halal, ya neme shi ta hanyar halal. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, wato ku ci daga abin da yake ƙasa, wato arzikin ƙasa, amma ku ci na halal wanda yake daddada, halalan wanda yake na halal. Saboda ka abin da duk ya zanto haram ne bai halatta mu ci ba. Haramun nan ko dai shi a karan kansa Ubangiji ya haramta shi, ko kuma ya haramta shi saboda wani dalili, wato saboda wani dalili ba a karan kan abin ba aka haramta shi, amma saboda wasu dalilai aka haramta. An haramta wasu abubuwa a karan kansu, kamar giya, kamar alade, kamar najasa. Duk waɗannan haramun ne mutum ya kasuwancin wani abu daga cikin irin wannan, ko ya kasuwancin giya, ko ya kasuwancin ainihin sayar da alade, ko sayar da najasa, duk waɗannan haramun ne. Akwai kuma wanda saboda wani abu da aka haramta su, kamar mutum ya nemi kuɗinsa ta hanyar sata, ko ta hanyar fashi, ko ta hanyar abin satar mutane, ko ta hanyar caca, ko ta hanyar riba. Duk waɗannan asalin dukiyar da zai samu ba ita ce haramun ba, amma hanyar da ya bi ya same ta musulunci ya haramta. To anan ne nake so in tsokaci akan sana'ar abin nan gidaje ko wurare da aka tanada domin tarurruka, inda ake ce musu event centers. Wannan event centers wurin da aka tanada saboda yin bukukuwa ko yin wasu tarurruka na musamman, da su ma masu wannan sana'ar su sani cewa suna ƙarƙashin shari'a ta musulunci, suna ƙarƙashin dokar Allah. Inda su musulmi ne to su sani cewa abin ba a sake yake ba. Dole ne ka kiyaye abin da Ubangiji subhanahu wataala ya umarce ka a matsayinka na bawansa ka kiyaye. Ya halatta mutum ya gina gidan taro ko gidan bukukuwa da zai bayar a yi taro ko wani abu da ya taso da yake buƙatar tara jama'a. Ya halatta mutum ya tana gurin da zai ba ma wasu don su yi taro wanda yake a buƙata ce za ta sa hakan. To amma a sani cewa dole ne ya zanto taron da za a riƙa yi a gurin ya zanto taro ne da bai saba wa dokar Allah ba, taro ne da ba zai jawo wa mutum fushin Allah ba, taro ne ba zai keta dokokin Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Kai ya zanto taro ne wanda ya ƙunshi wani abu da Allah ya haramta shi. Kai ya zama taro ne wanda a cikinsa za a yi wani abin da yake haramun ne. In ya zanto taro ne tsabtatacce, wasu suka nema a basu ko suka ɗau haya suka yi taro wanda yake babu saɓon Allah a ciki, wannan ba haramun ba ne mutum ya karɓi wannan, ya ba da ya yi wannan sana'ar. Hakanan wanda zai yi aiki a gurin, matsayin wanda zai riƙa kawo abinci ko ya riƙa goge-gogen abin shara da goge-gogen abubuwan da ake amfani da su da sauran bukatun da za su taso a gurin kamar gadi da sauransu, shi ma zai iya yi matuƙar dai abin da za a gudanar a gun ko ake gudanarwa a gun bai saba wa shari'a ba, bai saba wa shari'a ba. Amma in ya zanto abin da za ake gudanarwa a irin wannan gurare ya keta dokar shari'a, to wannan sana'a haramun ce ga shi wannan da yake yin ta, haramun ce gare shi, haramun ce ga wani ya yi aiki a gurin da ya san cewa ga abin da ake yi a gurin ya saba dokar Allah. Haramun ne wani ya buɗe gidan taro amma a riƙa taruwa maza da mata a cakudu, a yi ta yin abubuwan da Allah ya hana. Allah ya haramta mace da namiji su cakudu guri guda ba muharraminta ba ko wanda yake mijinta, a zama da mace da namiji sun gauraya sun cakudu suna yin wani abu guda, Allah bai halatta wannan ba. Saboda mutumin da ya san cewa Zai gina guri kuma ya bawa irin waɗannan su zo su riƙa yin abubuwan da Allah ya haramta, babu shakka yana da kamasho, kuma duk kuɗin da zai karɓa a nan kuɗin haramun yake karɓa. A yawanci bukukuwan yanzu da kake gani ana ɗauko hotunan su ana yaɗawa, bukukuwan aure, da wahala ka ga wanda aka yi shi cikin tsafta. In akwai shi ma to ba su da yawa, yawanci marasa tsaftan su suka fi yawa, inda za a tara maza da mata, dangin ango da dangin amarya da abokan ango da ƙawayen amarya, a taro a guri guda, kowace ta caɓa ado, ta yi kwalliyar da Allah subhanahu wataala ya hana, ya kirawo ta kwalliya irin ta jahiliya. Mace ta bayyana dukkan wasu sifofinta na kyau, a ta zo ta shiga cikin maza waɗanda ba ta da alaƙa da su ta jini, kuma ba mijinta ba ne, a wani ne can daban, su zo su zauna guri guda, a zo a yi ta har ma kaga ana ta raye-raye, ana ta kaɗe-kaɗe, ana ta wasu abubuwa. Wannan babu shakka duk wani wanda yake ya shaƙi ƙanshin musulunci ya san musulunci bai yarda da wannan ba. Musulunci bai yarda da mace ta yi shiga ta caɓa kwalliya ba, ta fito da dukkan wasu mafatin, wasu fitintunu na jikinta, ta fito da su ta shiga cikin maza, tana karereya, tana rangwada, tana kwarkwasa, kuma ce musulunci ya amince da wannan. To zanto mutum zai yi gidan taro, zai gina event center, kuma ya riƙa ba wa waɗanda suke yin irin wannan, to babu shakka abin da zai karɓa a gurinsu abu ne na haramun, kuma yana da kamasho na dukkan saɓan Allah da za su yi a gurin. Na duk wani abu da za su yi na saɓan Allah, to za a rubuta masa a ranar da zai tashi a ce da shi iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ranar da za a bashi abin a rubuce, Allah ce karanta da kanka, kai da kanka kai wa kanka hisabi. To yanzu zaka ga irin wannan shi yafi yawa, shi yafi yawa. Haka haramun ne mutum yayi wannan, ko a bayar da waɗanda za su je su shirya wani biki wanda ya ƙunshi caca ko a sha giya a gurin, duk wannan haramun ne. Sauraka duk musulmin da ya san haka sana'arsa take, to ya sani cewa abin da yake tarawa na haram ne, kuma ya sani dukkan wani abu da aka zo aka yi baɗala a gurin, to yana da kamasho na irin zunubin da aka ba su. Duk abin da suka yi, gwargwadon abin da za a ba su na zunubi, to gwargwadon shi ma abin da za a bashi. Kamar musulman da ya yi guri ne na aikin alkhairi, mutum ne ya gina masallaci ko gina makaranta ko ya ba wa marayu gida suke zaune ko wani abu irin wannan, kaga ana rubuta masa ladansa gwargwadon yadda suka amfana da gurin. Ba masu karatun alkur'ani, tahfizul qur'an, ana hadda alkur'ani, yara suna haddace alkur'ani, yana da lada gwargwadon duk abin da zai gudana na alkhairi a gurin, kuma ya zanto shine sanadiya. To haka nan in yayi irin wanda yake na saban Allah ne, aka zo aka yi saban Allah a gurin, to ya sani duk wani abu da za a saba Allah a gurin akwai hannunsa a ciki, akwai kuma zunubinsa a ciki. Allah subhanahu wataala yana cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Kada ku taimaka wa junanku akan abin da yake alkhairi ne, abin da yake takawa ce, abin da yake kiyaye dokar Allah ce. Allah ce amma kada ku taimaki junanku akan abin da yake saban Allah ne, abin da yake ƙetare iyakar Allah, kar ku taimaka wa junanku akan wannan. Saboda duk wanda ya gina wuraren da ya san cewa za a karɓa a je a yi irin waɗannan abubuwa, ya zanto hanyar cin abincinsa kenan, to ya sani cewa yana at-ta'awun 'alal ithmi wal udwan, yana taimakon wasu akan abin da yake saban Allah ne da ƙetare iyakarsa. Su taimaka mishi da kuɗin da zai tara, su kuma taimaka musu da ba su dama su zo su yi saban Allah a ciki. Saboda haka ya kamata musulmi ya yi wa kansa karatun ta nutsu. Duniya ba gurin zama ba ce, duk kuma abin da ya tara komai yawan sanan zai basa, kuma yana shiga kabari za a fara tambayarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tazula qadama abdin yawm alqiyamati hatta yus'ala an arba'in: an umrihi fima abnahu fima afnahu, wa an shababihi fima ablah, wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu, wa an ilmihi madha amila bihi. Annabi ya ce babu wanda kafarsa za ta gushe daga gaban Allah sai an masa tambaya huɗu, kuma dole ya ansa tambayoyin nan kafin ya samu tsira. A tambaye shi rayuwarsa kacokam ta ina ya karar da ita, a tambaye shi samartakarsa lokacin gajiyar karfinsa, ta yaya ya karar da wannan lokacin, sannan a tambaye shi dukiyarsa. Tambaya biyu za a yi masa akan dukiya a lokaci ɗaya. Min aina iktasabahu, ta yaya ya samu dukiyar, Ya faɗi, ya yi bayanin hanyar da ya bi ya samu dukiyar. Sannan wa fi ma anfaqahu, ta ina ya kashe ta. Ka duba ka ga komai za a tambaye shi tambaya ɗaya, amma akan dukiya biyu za a yi masa, da yadda ta shigo da yadda ta fita. Saboda inda zai ci ɗaya da faɗi ɗaya, to shikenan, ya san so ta shigo ta halal amma ta fita ta haram, ko ta shigo ta halal ta haram amma ta fita ta halal, wannan ba zai kuɓutar da shi ba, bai samu cin wani jarabawa ba. Sannan iliminsa da Allah ya bashi, wani aiki yayi da iliminsa? Ya karantar, ya ilmantar, ya tunatar, ya faɗakar, ya yi aiki da abin da ya karanta, duk sai an masa wannan tambayar. To saboda haka duk wani wanda ya san hanyar da yake bi yana tara dukiya irin wannan hanya ce, to ji tsoron Allah tun daga yanzu, ya kauce, ya dawo ya kama hanya da take. Ba a ce babu, ba a ce shi gina gurin event center din haramun ne ba, amma ka sani cewa zaka kiyaye dokar Allah, ba za ka bayar da waɗanda za su zo su yi saɓa Allah, su yi wa Allah rashin kunya da dokarsa ba. In ka san hakan za ka iya, ba za ka iya sa dokokin da za ka tsare wannan ba, to tabbas ka san cewa wannan sana'a ba ta dace da kai ba. Saboda haka mutumin da zai gina wannan event center, to ya sani cewa suwa zai ba. Wani wasu da ka gansu ka san cewa ga kalarsu, ba ma sai sun maka bayani ba. Wasu kuma da ka gansu za ka iya ganin kalarsu, za su iya ka kyautata musu zato. To kuma sannan ya zanto akwai rubuce a sharaɗai ne, gashi mu ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza, kun yadda? In kuma kuka zo muna da waɗanda za su sa ido, in kuka zo kuka na kaza kaza za mu dakatar. Ya zanto da wannan sharaɗin. Saboda haka duk wanda zai karɓa ya karɓa bisa ga wannan sharaɗin, sai kaga Allah ma ya albarkaci abin naka. Yayin da ya zanto kana kiyaye dokar Ubangiji subhanahu wataala, sai kaga Ubangiji ya ƙara tulo maka hanyoyin da zaka ga arzikin naka yana ƙara bunƙasa. Duk wasu mutanen kirki sai su ga cewa can ya kamata su je su karɓi gurin da za su yi harkar su. Ubangiji sai ka maka arziki na halal, ka kwanta ka yi bacci hankalinka a kwance, ba ka tashi kana tunanin irin makomarka nan gaba. Ya kamata masu event center su fahimci wannan. Bai kamata a ce ka buɗe guri ba, kwana ɗaya biyu yan hisba sun je sun kama wasu suna baɗala, kwana biyu yan hisba sun je sun auka wasu. Babu shakka wannan abu ne da yake mai munin gaske a ce musulmi yana cikinsa. Sannan wani abu da ya kamata har ila yau masu gina wannan guri event center su kula da shi shine kada ka yi event center baya ga wannan saɓon ma kuma ya zanto akwai wani abu na takurawa jama'ar da suke kewaye da kai. Akwai abubuwan da ba a yin su a residential area, wurin da aka ware saboda mutane su zauna da iyalansu. Ka zo ka kafa wani abu da za a zo da kayan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, a cika unguwa da waƙa da kiɗa, mutane su kasa bacci. Wani yana tashi cikin dare ya ƙiyamun laili, a dalilin wannan hargowar da hayaniyar ya kasa. Wani mara lafiya ne yana buƙatar hutu, a dalilin wannan ya kasa. Wani ya je ya yi kujuba kujubar kasuwancinsa, ya zo zai huta a gida, saboda wannan hayaniyar ka hana shi bacci. To ka sani in ka zo kai irin wannan, baya ga saban Allah da aka yi a ciki, ka samu kamasho na wannan saban Allah, to duka kuma makota da ka cutar a dalilin ka ka zo ka kawo wasu mutane wanda suka hana su sakat, suka hana su bacci, suka hana su abin nan, babu shakka kana da wannan kamashin shi ma. Mun sha faɗa a wannan kafa cewa hatta waɗanda suke tashi tsakar dare su sa karatun Ƙur'ani, laifi suke yi wa Allah, ba lada za su samu ba. Wanda za su sa karatun Ƙur'ani ko su sa lasifika su ce suna zikiri, ko suna masaffa da lasifika, su hana unguwa gaba ɗaya samun bacci a wani abin da suke cewa wai dan Allah suke yi, kuma Allah da suke yi ya san ma abin da yake zuciyarsu, ba ma wanda za su furta da harshen su ba. To menene na sa sifika da za ta tada mutane daga bacci, za ta hana mutane bacci da suna wai suna sauka Alkur'ani? Wannan haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutane su riƙa ɗagawa kansu karatu a cikin sallah. Wannan yana sallah nafila, wannan suna kada ku ɗagawa junan ku murya akan juna. Wani karatun sa zai shiga na wani ya hana shi. Wannan ba da amsa kowa ba ma. To mutumin da ya ce shi dan Allah yake abinsa, to wanda za ka yi zikiri ko karatun Alkur'ani dan Allah, Allah ne yake buƙatar sai ka sa mai lasifika dan ya jiyo ka? Allah na ce: "Qul atu'allimuna Allah bidinikum wallahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi wallahu bikulli shay'in alim."
Allah ce yanzu kwa sanar da Allah addinin ku ne? Kwa sanar da Allah addinin ku ne? Atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard. Allah ce kwa sanar da Allah abinda bai sani ba a ƙasa ko a sama. Ba buƙatar ka sanar da Ubangiji in shi kake yi dan shi. Wallahu ya'lamu ma fis samawati wa fil ard. Allah ce na san abin da yake sammai, na san abin da yake ƙasa duka. Wa huwa bi kulli shay'in alim, komai ma Allah ya san shi. To idan Allah kake yi, menene na sa amsa kuwa ka cika gari da sautinka, ka hana yara ƙanana bacci, ka hana marasa lafiya bacci, ka hana ma waɗanda suka je suka yi wa abin bacci, ka hana masu ƙiyamun laili cikin dare, ka hana su ƙiyamun lailinsu. To wannan in ya zanto Alƙur'ani da ya fi komai daraja ba a yadda mutum ya yi wannan ba, in ya shiga harkin wani Allah sai ya kama shi da wani laifi, kuma wani ibadar da yake zaton ibada ce za ta zuriye ta zama masa azaba. To ina kuma ga wanda da saban Allah ne, shi abin da za a zo a yi saban Allah ne, sannan kuma baya ga saban Allah a shiga haƙƙin wani. Shi matsalar haƙƙin wani wani abu ne da ba za a kankare shi ba in dai ba wanda aka shiga haƙƙinsa ne ya fi ba. Tsakaninka da Allah kana iya yin laifi ka ce Allah na tuba, ka yi nemi gafararsa, ka sadu da ka yi nadama, Allah ya fi maka. Amma haƙƙin wani Allah ba ya ɗauke haƙƙin wani sai shi wancan ya yarda ya yi afuwa ko kuma an biya masa haƙƙinsa. To ka sani za ka iya zuwa ranar gobe kiyama da kyawawan ayyuka a cikin mizaninka, amma saboda irin wannan rashin kyautawar da kai wa mutane kuma ba yadda suka iya da kai, a riƙa kwasar abin ɗinka ana raba musu, a riƙa kwasar ayyukan ka masu kyau ana raba musu. Ƙarshe mutum yana jin ya zo da ayyuka tili kamar duwar watsu saboda girmansu, ya tashi babu komai, wataƙila ma a riƙa kwaso laifuffukan wasu ana zuba masa a cikin mizanin na munanan ayyuka. Saboda haka ya kamata waɗanda suke wannan sana'a su san yadda ya kamata su yi ta, da sana'ar event center da irin sana'ar hotel duk abu ɗaya ne. Asalin abin ya halatta, amma a sani cewa in aka ba da dama ana yin wani abu na saɓan Allah a ciki, to fa duk wani abu da za a saɓa Allah a ciki to haramun ne. Sannan kuma shi mai gurin yana da kamasho, yana da kamasho. Wanda kuma muna ganin abubuwan da hotuna suke fita suke bayyana na irin abubuwan da ake yi yanzu, yadda aka maida harkar aure maimakon a ɗauke ta ni'ima ce daga ni'imomin Allah, aya ce daga cikin ayoyin Allah. Wa min ayati an ja'ala lakum an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Maimakon a ɗauki wannan daga ayoyin Allah, a ɗauka wata ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah, sai ya zanto an ɗauke shi wata hanya ce ta saɓan Allah. A zo da miji da mata, amarya da ango, a zo bainar jama'a ana rungumar juna, ana yi wa juna kwarkwasa, ana rawa, ana abin nan, wasu na tafi. To babu shakka wannan ma kamar yadda muke ta faɗa yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake jawo mana wato abubuwan da suke faruwa a cikin rayuwar aure a yau. Yanzu nan za a yi aure, yanzu za ka ji aure ya mutu, yanzu za a yi aure, yanzu nan tashi tashen hankula tsakanin mijin da matar ba a je ko ina ba, a yi ta shari'o'i, ka ji ma har an kai ga kashe ɗaya daga cikin ma'auratan, ko ya kashe ko ta kashe shi. To ba komai yake jawo ba illa yin abin da Ubangiji subhanahu wataala yake yin fushi da auren kansa. Saboda haka ya kamata masu wannan sana'ar su sani cewa fa ba wai ba ruwansu ko kuma a'a su inda sun yi gina sun bayar shikenan duk abin da aka je aka yi ba su suka yi ba, a'a suna da kamasho akan duk abin da za a yi na saban Allah. Daidai yake da wanda ya gina masallaci ake ibada. Saboda haka duk wanda ya zo ya ibada a cikin masallacin nan yana da kamasho na ibadar da ya yi, Ubangiji zai ba cikakken ladansa ba tare da ya tauye masa komai ba. Hakanan waɗanda za su yi aiki a gurin, duk mutumin da yake aiki a event center ya san cewa abin da ake yi baɗala ce, abin da ake yi saɓan Allah ne, maza da mata ne ake haɗu a cakudu wurin za a zo a saka mizmaro shaitan, sautin shaitan, a saka kaɗe-kaɗe da maza da mata su hargitsu su ta rawa, mata su fito cikin kwalliya su caɓa kwalliya, ana hana mutanen unguwa da suke kewaye da gurin, a hana su bacci, a hana su sakat. To shi ma da yake a gurin yana cikin waɗanda suke samun kamasho, yana cikin wanda suke samun kamasho. Gadi yake, goge-goge yake, abinci yake dafawa, ko ma me yake, in dai a gurin yake aiki, to abin da za a yi na baɗala a gurin shi ma yana da kamashinsa.
Gwargwadon irin taimakawar da ya yi. Allah subhanahu wataala ya samu.